Ƙarin ɗalibai 150 maza da mata sun tashi daga filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano da ke Kano zuwa jihar Legas, inda daga nan za su tashi zuwa ƙasar Indiya, wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin karatunsu. Da safiyar wannan rana ta Juma'a, wanda ya yi daidai da ranar da aka yanke hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano a kotun ɗaukaka ƙara. Ƙarin ɗalibai 150 daga cikin 1,100 da gwamnatin jihar Kano ta shirya ɗaukar nauyi suka tashi zuwa ƙasar Indiya domin ci gaba da karatunsu. Wanda jirgin waɗannan ɗalibai ya tashi da misalin ƙarfe 7:30 na safiyar wannan rana ta Juma'a, wato 17 ga watan 11 kenan na shekarar 2023. Inda ɗaliban suka samu rakiyar kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, wanda ya raka su tare da sauran mukarraban gwamnati zuwa filin tashi da saukar jirage. Inda Ƙofar Matan ya ƙara da cewar wannan na daga cikin shirin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ke cikin ƙudurinta da ta fara yi tun a watan da ya gabata, inda zuwa yanzu aka yi jigilar ɗaruruwan ɗalibai zuwa ƙasashe daban-daban makarantu a faɗin duniya.
Yusuf Abban Kana Abba Gida Gida ya nemi muku fatan alkhairi, bai samu damar zuwa ba saboda wasu uzuri. Ni da Yusuf Ƙofar Mata a wakilinsa, tare kuma da SA da muke tare da su da MDs da sauran 'yan Kwankwasiya, mu ne muku fatan alkhairi. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ku gida lafiya. Abinda muke fata a gare ku shine Allah ya sa wannan tafiyar ta zama sanadin arziki ga Kano da Najeriya gabaki ɗaya da kuma jinsin mu gabaki ɗaya. Sannan kuma mu ne muku fatan Allah ya sa in kun tashi da ku da arziki, yanda Allah ya sa za ku tashi lafiya, Allah ya da ku lafiya. Ga kuɗi nan an babba ku $200, wannan kuɗi na hanya ne, in Allah ya yarda da kun je. Ga takarda nan za ku tafi da ita, za mu shirya muku kuɗaɗen abincin ku da duk sauran abubuwan da muke muku alƙawari, da kuɗaɗen makarantar kuma mun fara biyan su. Da Allah da wannan muke cewa duk wanda
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna kujerar gwamnan jihar Kano a wannan rana.